Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya tare da ana muku fatan alheri. Kamar dai kullum, yau za mu haɗa ku da Abdulaziz Haruna, ɗan Nijar mazauni ƙasar Libya, wanda ya yi ƙarin bayani dangance da wannan ambasad wanda yake ƙasar Libya, ambasada 'yan Nijar wanda yake ƙasar Libya, wanda duka 'yan Nijar wanda suke ƙasar Libya sun san da cewa wannan ambasad mutum ne wanda yake gwarzo, wanda yake na ayyuka, wanda dunga ayyukan da yi na alheri ga 'yan uwanmu 'yan Nijar wanda suke ƙasar Libya, musamman wanda aka kama aka sa gidan kwaso, wanda yake ganin ya yi jan ƙoƙari na ya ga hiddo su daga gidan kwaso. Za mu barku da Abdulaziz Haruna, ba sai mun cika ku da surutu ba. An ga ce waƙa ga bakin mai ita ta daɗi. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin labarin da muke ɗauke da shi dangance da wannan ambasad namu na 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Fatan alheri zuwa ga kowa, kuma da sharing da liking. Idan farko ne zai taka wannan tasha mai albarka Media TV, ka danna mana subscribing, kai muna liking, kai sharing. Fatan alheri zuwa gare ku. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana alama ƙararrawa wanda za ta ba damar da mun ɗaura sabon bidiyo za ku same shi. Fatan alheri zuwa gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana al'umman Niger na faɗin duniya ga baki ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku yau da kullum Abdulaziz Haruna, ɗan Niger mazauni ƙasar Libya. To alhamdulillahi, yau za mu yi waiwaye, in Hausa sun ce waiwaye adon tahiya. To wannan dai da ‘yan uwa suke gani, mutane da dama dai sun san wannan bawan Allah da kuke gani shine jakadan ƙasar Niger wanda yake a nan ga babban birnin ƙasar Libya, Tripoli. Wanda mutum ne wanda ya zaminta, sai mu ce alhamdulillah. A tun lokacin da wannan bawan Allah da kuke gani gasa ya shigo cikin wannan ƙasa ta Libya tun 2021 zoke ga wanga lokaci da yau Allah mai kowa mai komai ya kawo mu a cikin wannan lokaci. Wanga bawan Allah a tun zauwar shi nan ga Libya sai mu ce alhamdulillah. Mu 'yan Nijar mazauna nan ga ƙasar Libya, gaskiya muna jinjina masa kuma muna masa fatan alkhairi bisa kai ga abubuwa da ƙoƙarin da mun ga yake yi a nan ga cikin ƙasar Libya. Kuma yau duka mutanenmu waɗanda suke nan ga Libya, mutum zai yi ma kansa adalci, ya san da lalle cewa wannan ambasadarkin da Allah ya kawo mana tun ga wancan lokaci zauke yanzu, sai mu ce alhamdulillah. Saboda kowa ya gani irin faɗuka tashi da ƙoƙari da yake yi akan 'yan Nijar wa'anda suke nan ga cikin ƙasar Libya. Kuma duk yadda ake son jagora ya kasance adali, ya kasance mai jin kan al'umma, mai tausaya ma al'umma, kuma mai saurara al'umma, wannan bawan Allah ya kasance yana da wannan halaye. Kenan sai mu ce alhamdulillahi. Wannan bawan Allah abin koyi ne ga duka sauran jakadu su koyi da shi. Yau a nan ga Libya kowa ya ga irin yadda yake faɗo ka tashi, yake hidda 'yan uwanmu 'yan Nijar waɗanda suke cikin gidan kwaso, yake fitar da su ya tura su gida. Kuma akwai waɗanda nan gama ake barin su suna ci gaba da ayyukansu a nan ga cikin ƙasar Libya. Kowa ya ga wannan. Kenan sai mu ce alhamdulillahi, muna fata ga Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma Ubangiji shi kama masa, Allah shi masa jagora, Allah kuma ya kare sa daga sharrin masu sharri, kuma Allah ya kare sa daga sharrin mahassada da sharrin makiya. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa yadda yake son al'umma, yake kishin ƙasarsa, kuma yake tare da al'ummarsa a kowane lokaci, yana tare da al'ummarsa kuma yana goya ma al'ummarsa baya 100%. Kamar yadda kuke gani a lokuta da dama akan hidda mutane daga nan ga cikin gidan kwasko ana tura su gida. To haka ake so mutum an kai ka ga aiki ka tsaya kai aikinka. Kuma kowa ya gani irin yadda yau yake shiga da fita wajen hukuma ta wannan ƙasa ta Libya da muke ciki, kowa ya gani da idonsa. Hausa suke cewa gani ya kori shi, kamar yadda kuke gani. Kowa ya ga irin yadda yake faɗu ka tashi ya shiga nan ga lungu da saƙo wajen magabata na Libya, ministoci da sauransu da makamantansu, yana shiga wajensu yana gana da su. To kun ga shine ake so mutum an kaka ga aiki ka tsaya ka yi aikin ka tsakani da Allah. Saboda mu wannan Gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da ya kama shi cikin wannan ƙasa. Kenan kira na ga 'yan uwana duka 'yan Nijar waɗanda suke nan ga cikin ƙasar Libya da mu ci gaba da taya sa da addu'a, da fatan Ubangiji Allah shi kama masa, Allah kuma Ubangiji ya yi masa jagora, Allah ya kare sa daga sharrin masu sharri, kuma Ubangiji Allah ya kare sa daga sharrin mahasada da sharrin maƙiya, albarkacin Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda dai kuke gani ga yanan shine jakadan Nijar wanda yake nan ga a ƙasar Libya, wanda yake da suna Isiyat. Muna kuma fata Allah ya ƙara dafa masa shi da muƙarrabansa baki ɗaya waɗanda suke ayyuka tare a nan cikin ofishin jakadanci na Nijar wanda yake nan ga Libya. Muna fata duka Ubangiji Allah ya kama musu, Allah ya musu jagora, kuma Allah ya haɗa shi da mashawarta na gari, domin Hausa suke cewa ba a mugun sarki sai dai a yi mugun buhade. Kenan muna kira ga 'yan uwanmu 'yan Nijar waɗanda suke nan ga Libya da su ci gaba tashi da addu'a, Allah ya kama masa kuma Allah ya tsare sa. Kuma kiran da zan ƙare ga 'yan uwana al'ummar Nijar da suke nan ga Libya, 'yan uwa a rinƙa yin takarda. A rinƙa yin takarda tana da amfani, saboda akwai wani lokaci wani zaka ce mai shi takarda sai shiga bai damar takarda ba. Yau ko babu komai akwai mutuwa. Wani za ku ga yayi accident ko mota ta kaɓe wani, a bincika a ga babu takarda ga mutum. Amma kenan kun ga duk yadda kake da takarda ya hiba ka da. Duk yadda kake da ita ya hiba ka da. Allah ya taimake mu, Allah shi mana jagora, Allah shi kawo mana kwanciyar hankali da zama lafiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka ta jamhuriyar Nijar. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali a cikinta da zama lafiya mai ɗorewa da sauran ƙasashe na musulmai duka gabaki ɗaya. Domin Nijar ƙasanmu ce, mu kuma 'ya'yanta ne. Ba mu da wata ƙasa yau wadda ta fi Nijar. Kenan dole mu so ƙasanmu kuma mu so shugabannin ƙasanmu, kuma muna musu addu'a da fatan Allah ya kama musu, Allah shi musu jagora. Insha Allah, kamar dai yadda 'yan uwa suke gani, wannan dai shine jakadan mu na Nijar wanda yake nan ga Libya. Wanda ga gaskiya mu dai sai mu ce alhamdulillahi. Muna ƙara godiya ga Allah, kuma muna fata wannan bawan Allah Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa sama, domin duk yadda ake neman jagora na gari, jagora ka so al'ummarka, ka yi kishin ƙasarka, kuma ka yi kishin ƴan ƙasarka, kuma an kai ka ga aiki ka san dan saboda al'umman nan ne an ka kawo ka kai musu aiki, to ka tsaya ka kyautata ma wannan al'umma. Allah ya kama masa wannan bawan Allah kai ga haɗuka tashin da yake lungu da saƙo, gashi nan dai kuna gani inda yake tare da manyan magabata na ƙasar Libya, ga sunan da shugabanni na nan ga ƙasar Libya. To shine ake so mutum ba a kaka ba ya zama ta ka shiga wasu harkoki daban ba al'ummar nan ce kasa a gaban ka ba. Allah ya taimake mu. Wa salam, ni ne naku na yau da kullum Abdulaziz Haruna, ɗan Nijar da yake zaune a nan ga ƙasar Libya.